Goodluck Ebele Jonathan ya ce duk wani yunkurin mayar da ƙasa Najeriya kan tsarin jam'iyya guda ɗaya ta hanyar makircin siyasa domin dacewa da bukatun wasu ka iya zama haɗarin gaske ga ƙasa Najeriya da ma al'ummar ƙasa.
Yes, the multi-party. But if we, for some reason, we must go one party, then it should not be an accident. It should not be by political manipulation.
Kalaman jagoran jam'iyyar NNPP Buba Galadima ya bar baya da ƙura na shawartar Wazirin Adamawa kan takarar shugabancin ƙasa, a cewar kawai kamata ya yi haƙura domin shekaru fa sun cimma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar.
A wannan ra'ayi ne na kansa wanda maybe watakila yana da wani buri wanda yake so ya cimmawa. Mai girma Waziri Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, cikin yadda Allah, Allah ya hore mishi lafiya, kuma idan ya ga lokaci ya yana da ra'ayi, kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba shi damar ya nemi wannan shugabanci. Don kalaman irin su Buba Galadima, ina mai tabbatar maka ba zai kashe mana gwiwa ba.
Gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta haramta yin shirin siyasa na kai tsaye a kafafen yada labarai.
To ai wannan doka da mai girma gwamna ya bayar, da ya sa an fara busa begila, ya ambata cewa ya jingina kundin tsarin mulkin ƙasar Najeriya, mu san cewa mun fita daga mulkin dimokuraɗiyya mun koma mulkin soja ko mulkin kama karya. To a wannan lokacin ne yake da iko ko yake da haƙƙin da zai iya bayyana wannan doka.
To abin da muke so mu jam'iyya mu gaya musu shine, na farko dai ba za mu yarda da wannan doka ba, ba za mu karɓa ba, kuma za mu ɗauki wannan doka mu kai ta ƙasa. Za mu je wajen NBC, za mu rubuta takarda, za mu yi ƙorafi akan ita gwamnati da kuma abin da shi kwamishinan yaɗa labarai ɗin ƙila yake ganin sun bujuro da shi.
Kuma na so taso a ce mai girma gwamna ta bakin Abdullahi Dewayya cewar a takawa maganar lokacin da Kwamar Aminu Abdulsalam ya keta haddin gwaggonmu gwaggon kana ya ci zarafinta. Irin wannan abun daman maka so tuni a ce mai girma gwamna ya ɗau mataki akan wannan, domin ba kowa ya fara ba. Daga shugaban gwamnatin da ya tsuguna haifa wannan gwamnatin, yara suke jin kalamai a bakinsa, saboda haka suke faɗa a lungu da sako na mutane.
Duka na cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aminu Yahya Tudun wanda ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja, wanda kan baiwa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin baka. Kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanadi, mu kuwa muke cin gajiyar sashi na 22 a kunshin wancan kundi. Bayan tsawon lokaci ba a ji daga bakinsa ba dangane da faruwar al'amuran siyasa, tsohon shugaban ƙasa Najeriya Goodluck Ebele Jonathan ya ɓara, inda ya yi gargaɗin cewa abu ne mai haɗarin ɗora ƙasa Najeriya kan turbar jam'iyya guda. Ba kasafai ake jin bakin Goodluck Ebele Jonathan ba a al'amuran siyasa, kasancewarsa mutum mai kawaici da rashin son yawan magana. To sai dai a ranar Larabar da ta gabata, tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan, yayin wata lakca da aka shirya a babban birnin tarayya Abuja don tunawa da marigayi Edwin Clark, dattijo ɗan ƙabilar Ijaw wanda ya rasu yana da shekaru 97, Jonathan ya ja hankalin gwamnati da jam'iyya mai mulki ta APC da ake zargi da mayar da ƙasar nan ƙarƙashin tsarin jam'iyya guda.
Party states, countries have managed one party states. Yes, one party state may not be an evil after all.
Kalaman Goodluck Ebele Jonathan, tsohon shugaban ƙasa Najeriya, ya ce duk wani yunkurin mayar da ƙasa Najeriya kan tsarin jam'iyya guda ɗaya ta hanyar makircin siyasa domin dacewa da bukatun wasu ka iya zama haɗarin gaske ga al'ummar ƙasar nan da ma kuma ita kanta ƙasa Najeriya. Idan har dole ne a matsayinmu na ƙasa sai mun rungumi tsarin jam'iyya guda ɗaya tal, dole ne ƙwararru su tsara hakan, kuma ya zama dole mu san cewar za mu yi hakan. Amma idan muka cimma tsarin ta bayan gida ta hanyar maguɗi, to fa za mu shiga cikin rudani wanda ba lallai ne mu fita daga ciki ba. Duk da Goodluck Ebele Jonathan ya amince cewa wasu ƙasashe sun haɓaka tsari na jam'iyya ɗaya tilo kuma suka yi nasara, amma ya ce ƙasashen da suka samu nasarar sun kasance masu tarihi da al'adu guda ɗaya, inda ya yi gargaɗin cewa ƙasa Najeriya ƙasa ce mai sarƙaƙiya addini da al'ada da siyasa, saboda haka tana buƙatar tsarin da zai tafi da kowa. Eh, ƙasashen da ke tafiya kan tsarin jam'iyya ɗaya tabbas suna samun nasara. Kwarai tsarin ba zai zama abin kyama ba, saboda Julius Nyerere na Tanzania ya yi tsari domin tabbatar da ƙasar ta kasance cikin zaman lafiya a farkon shekarun samun 'yancin kai.
Because Julius Nyerere of Tanzania used one party state To stabilize his country in their early days of independence. He felt that his country has, just like Nigeria, too many tribes and tongues, two principal religions, Christianity and Islam.
Amma ƙasa kamar ƙasa Najeriya mai ƙabilu da harsuna da addinai, Kiristanci da Musulunci, idan muka bar jam'iyyu masu yawa, wasu ka iya zama na addini da kuma ƙabilanci, to kaga haɗin kai ma zai zama mai yiwuwa, amma fa a tsara abin yadda ya dace, in ji Goodluck Ebele Jonathan.
That manipulating the system in a way that will suffocate the country to death. I thank God. I thank God.
To wannan kenan. Idan dai mai sauraro bai manta ba, a kwanakin da suka gabata an jiyo jigo cikin jam'iyyar NPP Buba Galadima na baiwa Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar shawarar cewa ba neman takarar shugabancin ƙasa ne ya dace da shi ba saboda shekarunsa sun ja, sannan kuma ya yi wa jam'iyyar SDP kashedi kan baiwa tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i mukami. Wannan ta sa babban mataimaki ga Wazirin Adamawa Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa ke mai da martani cewa kalaman Buba Galadima ba za su sanyaya gwiwar Wazirin Adamawa ba a neman takarar shugabancin ƙasar nan a zaɓen shekarar 2027.
A wannan ra'ayi ne na kansa wanda maybe watakila yana da wani buri wanda yake so ya cimmawa. Mai girma Waziri Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, cikin yadda Allah, Allah ya hore mishi lafiya, kuma idan ya ga lokaci ya yana da ra'ayi, kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba shi damar ya nemi wannan shugabanci. Don kalaman irin su Buba Galadima, ina mai tabbatar maka ba zai kashe mana gwiwa ba.
Amma ko a cikin jam'iyyar shi Atiku Abubakar akwai masu adawa da sake tsayar da shi takara, irin su Bode George haka, shi ma ya fito ya bayyana cewa idan aka tsayar da shi takara kamar jam'iyyar PDP za ta samu matsala.
Ka taɓa neman abu dama baka samu ƙalubale ba? A cikin gidanka ma zaka nemi abu ma ka samu ƙalubale, balle a batu na siyasa wadda zaka ga cewa idan Allah ya baka daraja da ɗaukaka da karɓuwa ka samu irin wannan ƙalubale. Duk waɗannan wasu mutane ne waɗanda ba su da wani makoma a siyasar wannan ƙasa, wanda kuma al'umma sun riga sun san makomarsu, sun san kuma ra'ayinsu. Su takarar ce a gabansu. Mu yanzu ba batun takara bane a gabanmu, magana ake na ganin cewa an samu wani layi kamar yadda yake bayyanawa cewa batu na sabuwar tafiya. Tafiya ce wadda kowane ɗan dimokuraɗiyya zai zo a dama da shi.
A bisa bayanin da kake yi, idan a wannan sabuwar tafiyar kamar shi Atiku Abubakar a shirye yake ya ja ya ba wani idan haka ita wannan tafiyar ta ga fi dacewa?
Duk wata tafiya da za a, ina mai tabbatar maka za a yi ta ne bisa tsari da dokokin dimokuraɗiyya. Duk wanda yake da sha'awa ɗan dimokuraɗiyya zai zo a dama da shi.
Baya ga waɗannan kalamai na mataimaki na musamman ga Wazirin Adamawa Atiku Abubakar Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa, shi ma a nasa ɓangaren wani abokin tafiyar siyasar gidan Malam Nasir El Rufa'i, Kwamar Sunusu Mai Kuɗi, ya ce kalaman na Buba Galadima tamkar shiga sharaba shanu ne, domin shi fa Buba Galadima ba ɗan jam'iyyar SDP ba ne.
Duk mai hankali wanda ya sa abin da ke faruwa a Najeriya ba zai ji mamaki saboda Buba Galadima ya fito yau nan kalamai ba. Na farko dai, ba bakin Buba Galadima ne mizanin auna cancantan ko mutum ya dace ya tsaya zaɓe ko ya shugabanci mutane, ko a dawa ko ba a dawa ba. A'a, ƙuri'ar talakawa ce. Kuma Malam Nasiru Rufai, ana da jam'iyyu fiye da 70 a Najeriya. Ya zaɓi wanda ra'ayin shi ya bashi. Wannan jam'iyyar Buba Galadima ba a ciki yake ba. Yana cikin NNPP ne, jam'iyyar Kwankwaso, bayan an kore shi daga tafiyar Buhari. Kar ka manta, Buba Galadima yana sahun gaba a tafiyar Buhari. An tsaya zaɓe so uku ana ɓari. Bayan da aka yi matafiyar Muhammadu Buhari gyara, su Malam Nasiru El Rufa'i suka shigo, Allah ya sa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. To Buba Galadima har ya mutu ba zai manta da Nasiru El Rufa'i ba, domin sun maida tafiyar Muhammadu Buhari saniyan tatsa da suke shan nono. Su bukatan su na biya, amma bukatan Buhari bai kai gaci ba.
Kwamarar Nura Mai Kuɗi kenan, abokin siyasar gidan tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i. Idan dai mai sauraro bai manta ba, a makon da ya gabata an ji wasu ƙungiyoyin fararen hula na kira ga shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya sauka daga kujerarsa ta shugabancin majalisar dattawan wannan ƙasa. Manazarta alƙalman siyasar yau da kullum irin su Comrade Al'amin Albarra sun ce har yanzu suna kan bakarsu na kira ga shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da ya sauka a shugabancin majalisar dattawan wannan ƙasa, domin akwai tuhume-tuhumen da suke zargi a kansa.
Kira ga principal officers, manya-manyan masu mukamai a Majalisar Dattawan Najeriya, irin su Abdulaziz Yari, irin su Kawu Sumaila, irin su Sanata Ahmad Lawal da makamantansu, irin su Sanata Enyinnaya Abaribe, lallai su hanzarta su haɗa ƙarfi da ƙarfe su hamɓarar da shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Godswill Akpabio.
To amma me ya zafi haka, Kwamare?
In za a tuna, ai kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da hukuncin babbar kotun tarayya cewa babban baturen zaɓen Sanata Akpabio, Profesa Akon Oban na hukumar INEC, an same shi da rubuta sakamakon zaɓe na bogi wanda ya baiwa Akpabio nasara, wanda kuma gashi kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da cewa wannan laifi da Profesa Akon Oban na hukumar INEC ya yi, an same shi da shi. Don haka tunda ta haramtattun hanyoyi ya zo Majalisar Dattawan Najeriya, akwai buƙatar a tuɓe shi daga shugabancin Majalisar Dattawan Najeriya, domin yin hakan tozarta demokuraɗiyya ne, cutar da demokuraɗiyya ne, sauya sakamakon zaɓe ne ainihin wanda al'umma suka zaɓa, ya zamana an yi amfani da ƙarfin iko an rubuta sakamakon zaɓe na bogi an ɗora wanda ake so. Wannan ba demokuraɗiyya
Amma me yasa kuma da tun a can baya ba a saki wannan labari ba, kuma sai a yanzu a yi ta irin wannan labarai wanda ake gani ma kamar ba su ma da tushe ballantana makama?
Kowa ya san wannan labarin tabbatacce ne, sahihi ne. Kowa ya ga irin abin da ya faru tsakanin Sanata Christopher na jam'iyyar PDP da Sanata Akpabio a wannan lokaci. Wannan abu ne wanda yake sananne, sakamakon magudin zaɓe da Akpabio ya yi, cewa Professor Akon Obon ya ta rage ƙuri'un Sanata Christopher na jam'iyyar PDP, wanda gashi kuma gaskiya ta tabbata, kotun ɗaukar ƙara ta tabbatar da wannan abin. Don haka mu a matsayin mu na ƙungiyoyin fararen hula masu kare demokuraɗiyya, mun bi sahun waɗancan guda 57 da suke kira a tuɓe Akpabio daga shugabancin Majalisar Dattawan Najeriya.
Comrade Al-Amin Albarra kenan, manazarcin alƙalman siyasar yau da kullum. Idan dai za a tuna, gwamnatin jihar Kano ta sha alwashin dawo da ruwan sha lungu da sako a faɗin jihar Kano, wanda a baya an fitar da makudan kuɗaɗe don siyo injina daga ƙasashen waje. Mai ɗaukowa gwamnan jihar Kano rahoto a ma'aikatar ruwan sha, Auwalu Sani Rogo, ya sake jaddada cewa mutanen Kano su kwantar da hankalinsu, har yanzu ana nan ana duk mai yiwuwa wajen dawo da ruwan sha a faɗin jihar Kano.
Ma'aikatanmu tana ƙoƙari wajen shawo matsalar ruwan sha a jihar Kano, domin kuma wannan matsalar gadaddiya ce, gadatta muka yi. Tunda Allah ya sa mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya shigo gwamnati, ina ga bayan an rantsar da shi ma gidan ruwa yana ɗaya daga cikin guraren da ya fara ziyarta bayan ya kama rantsuwar mulki, saboda nuna al'ummar jihar Kano da duniya mahimmancin da ruwan sha yake da shi ga al'ummar jihar Kano da ma al'umma gaba ɗaya. Hakan ta sa ina ga har dokar ta ɓaci, bayan ya kafa dokar ta ɓaci ta farko akan ruwan sha ya fara kafa ta kafin daga bisa.
Assalamu alaikum lokacin jama'a. Muna murnar haɗuwa da ku a wannan babbar cibiya tamu wacce take haɗawa da kuma sarrafa magunguna bisa koyarwa addinin Musulunci mai suna Murjan.
Binciken da cibiyar mu ta Murjan ta yi ya gano mana cewa da yawan matsalolin da ke damun al'umma, wanda ya hada da ciwon mara, yawan mantuwa, ciwon kai, bugun zuciya, zafin jiki da na tafin hannu da tafin kafa. Duk hakan ya faru ne daga illolin da istimna yake haifarwa. Ga masu aure yana haifar musu rashin gamsarwa da kuma saurin inzali, wanda hakan yakan janyo rashin jituwa a tsakanin ma'aurata.
Duba da wannan dalili ne isa cibiyar mu ta Murjan muka yi amfani da hikima da baiwa da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bamu na haɗa sahihan magunguna wanda wannan maganin zai fitar da dukkanin illolin da ya haifar a jikin ɗan adam, wanda zai magance maka dukkanin illaruran da istimna'i yake jawo maka.
Har wa yau duk a cikin cibiyar mu ta Murjan muna ba da maganin saukan jini. Masu lalurar sun kira mu, mun ba su magani kuma sun samu sauƙi cikin izinin Ubangiji.
Muna sake tunasar da al'umma, musamman waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya jarrabe su da larura. Allah ya sanar da mu sanin ilimin itatuwa ta hanyar da za a yi amfani da su a sha warke da izinin Allah. Cibiyar Murjan shakundum ce wajen bayar da maganin cutar HIV, wanda wannan magani yake kashe ƙwayoyin cutar da zarar an yi amfani da magungunan. Sannan muna ba da maganin ciwon sanyi, sikila, hawan jini da kuma hanta. Idan Allah Ubangiji ya yassare mana, in Allah ya so za a sha a warke.
Muna ba da taimakon maganin typhoid, malaria, rikicin al'ada na mata, infection da ma dukkan wani matsala da ke damun ku. Insha Allah za mu yi duba akan damuwar ku mu ɗaura ku akan magani. Ga wanda suke so su ziyarce mu, muna nan cikin garin Kano, Tukuntawa Junction ɗin gidan maza, Kadimi Plaza, saman Beni, shago mai namba 10, ma'ana 10B.
Sani ya sake kafa ta akan ilimi a faɗin jihar Kano. Kwana-kwanan nan mai girma gwamna ya yi oda injina da za a saka a gidan ruwa na Tamburawa wanda za su ringa tunkuɗo ruwa, domin injinan sun mutu kuma sai dai gyara. Saboda haka da ya zo, bayan Allah ya kawo mu gwamnati, mai girma gwamna an yi wannan gyaran ɗaya biyu, ya ga abin yaƙi wannan, kawai aka yi placing order na wannan injina daga ƙasar waje. Kuma wannan injina alhamdulillah sun zo kuma suna wannan gidan ruwa na Tamburawa inda ake ƙoƙarin haɗa su. Shalawa tana can gyaran ta ake, kuma duk da ana gyaran, at the same time kuma akwai inda suke dan samun ruwan inda ba a rasa ba. Ya kamata al'umma su dinga tausaya wa gwamnati a irin ƙoƙarin da take yi na samar da ruwan sha.
Awwalu Sani Rogo kenan, babban mai ɗauko gwamnan jihar Kano rahoto a ma'aikatar ruwan sha ta jihar Kano. Gwamnatin jihar Kano ta haramta yin shirin siyasa na kai tsaye a kafafen yada labarai. Daraktan ayyuka na musamman na ma'aikatar yada labarai ta jihar Kano, Sani Abba Yola, ne ya sanar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya aike wa kafafen yada labarai. A cewar sanarwar, gwamnatin jihar Kano ta ɗauki matakin ne na ƙoƙarin magance matsalar cin zarafin al'umma da ake yi a kafafen yada labarai da sunan adawar siyasa, kuma dukkanin shugabannin kafafen yada labaran sun amince da wannan mataki tare da yin alkawarin tabbatar da shi a kafafen yada labarai. Bugu da ƙari, an haramta wa masu gabatar da shirye-shirye yin tambayoyin da za su tunzura wanda suke hira da su, domin gudun kada hakan ya kawo ɓata suna ko cin zarafin wani. To sai dai jam'iyyar APC ta ce wannan rashin son adawa ne kawai, wanda idan gwamnatin Kano bata manta ba, shekara 8 tana yi wa gwamnatin APC adawa, gwamnatin NNPP ƙarƙashin jagorancin Abba Kabir Yusuf shekara 2 kawai ta tana mulki amma ba ta son adawa. Ga dai kakakin jam'iyyar APC, Honorable Ahmad S. Aruwa.
Idan ita gwamnatin jihar Kano ba za ta iya jure adawa kamar yadda suka yi suka karɓi gwamnati ba, to yana da kyau shi kwamishinan yaɗa labarai ya gaggawan sauka daga kan wannan mukami nasa, saboda ba zai iya ba. Domin kusan irin waɗannan shawarwari da ake badawa, na farko ana taka dokar ƙasa, na biyu ana taka 'yanci na al'umma. Domin 'yancin mutane kusan a cikin dokar ƙasa ya ba da dama a faɗa albarkacin baki, amma kamar yadda ake faɗa cewa wadda ba zai taka ka'idoji na rayuwa ko na mutuntaka na al'umma ba. Wannan kalma da ita gwamnati take ta yawan amfani da ita cewa ana cin mutunci, ana faɗan kaza, ana yin kalma kaza, ya kamata su gane da za su ɗauko tsohon tarihi da kalmomin da suke ta faɗa, sai su ga waiwaye koya wa mutane ma irin wannan kalma. A jam'iyyar APC reshen jihar Kano, tun da muke yin program muke faɗan maganganu, mukan yi ƙoƙarin tsaftace baki kuma mukan aika da saƙo ne ga al'umma. Amma yanzu kawai saboda ƙila ita gwamnati ta zo shekara 2, kuma wannan gwamnatin ta nuna a fili cewa ba za ta iya ba, za ta faɗi zaɓe ne, yasa suke ta ƙoƙarin su fito da irin wannan dokoki. To abin da muke so mu jam'iyya mu gaya musu shine, na farko dai ba za mu yarda da wannan doka ba, ba za mu karɓa ba, kuma za mu ɗauki wannan doka mu kai ta ƙasa. Za mu je wajen NBC, za mu rubuta takarda, za mu yi ƙorafi akan ita gwamnati da kuma abin da shi kwamishinan yaɗa labarai ɗin ƙila yake ganin sun bujuro da shi. Wai ka ce dan zan yi magana sai na zo na rubuta takarda ta alkawari da abin da zan faɗa. Ai wannan kai ma ka san barazana ce kawai ta gwamnati da take so ta yi amfani da ita domin cin zarafin waɗansu mutane. Na biyu, wai a zo a ce wai duk irin tambayoyin ma da za a yi to dole sai an fito da su, kuma kai ɗan jaridan ma ba za ka yi barazana ko kuma kai wa mutum tambayoyin da za su harzuka shi wanda ake hira da shi ba. To wannan ai ba ma dokar ku bace, ba ta inda kuke da wannan dokar. Ya kamata ku san kowane al'amari na siyasa da kuma doka ta gwamnati yana da iyaka. Kuma ka zo ka ce ka haramtawa kafafen yada labarai wai fitar da abubuwa kai tsaye. Ta gwamnatin tarayya ma tana yi kai tsaye, kuma dukkanin su TVC su channel, kuma ku kanku ma kukan yi program ɗinku ku ɗauko shi kai tsaye, kuma sanda kuke so za ku yi biki na wani abu kai tsaye kuke so a haska muku. Idan ku kun yi, me kuke so za mu faɗa? Saboda haka jam'iyyar mu ta APC ba za ta amince da wannan ba, ba za mu yadda ba, kuma za mu ɗauki gaban nan zuwa in ya kai fada shugaban ƙasa, wallahi za mu ɗauka za mu kai. Kuma ina so in tabbatar muku da cewa wani abu kuke so ku shigo da shi da za ku haramta mutane abin da yake na halak musu, da haka jam'iyyar APC ba za ta amince da wannan ba.
Baya ga waɗannan kalamai na kakakin jam'iyyar APC Honorable Ahmad S. Aruwa, su ma daga jam'iyyar PDP irin su tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano Jafar Sani Bello Gama ya ce gwamnatin Kano ba ta da hurumin hana kafafen yada labarai yin shirin siyasa kai tsaye idan aka duba kundin tsarin mulkin wannan ƙasa.
To ai wannan doka da mai girma gwamna ya bayar da ya sa an fara busa begila.
Ya ambata cewa ya jingina kundin tsarin mulkin ƙasar Najeriya, mu san cewa mun fita daga mulkin dimokuraɗiyya mun koma mulkin soja ko mulkin kama karya. To a wannan lokacin ne yake da iko ko yake da haƙƙin da zai iya bayyana wannan doka, domin a baya a gwamnatin wannan doka tasa ya kamata a ji mun ji bayyana begila ne farko kafin zuwan wannan doka. Amma da ita da wofi da ko shugaban ƙasar Najeriya da yake kwamanda in chief na hafsoshin sojojin da dakarun yaƙin ƙasar Najeriya bai da ikon da zai ambata wannan dokar da gwamna ya ambata a ƙarƙashin mulkin dimokuraɗiyya da muke ciki. In yanzu zan yi magana sai na je na rubuta takarda, to rubuta takarda a dalilin me? Shi wannan haƙƙi da 'yanci da kundin tsarin mulkin ƙasa ya bani shi kuma a kai shi ina? Wannan abu ne da ake buƙata a sake tunani a kai, kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu garzaya gaban kotunan gwamnatin tarayya mu ji bahasin ina gwamna yake da 'yancin da zai daƙile mana 'yancin da dokar ƙasa ta ba mu na faɗar ra'ayyukanmu da faɗar albarkacin bakinmu. Wannan za mu bi kadinsa ba tare da ƙaƙƙautawa. Dukkanin wata ƙasa a duniya da take tutiyar dimokuraɗiyya, idan ta ce ba za ta bar 'ya'yan ƙasarta ba su bayyana ra'ayyukansu na ƙashin kansu, su bayyana muradansu ba tare da wani togaciya ba, ba tare da wani tsaiko ba, to wannan ƙasa ta fita daga turbar dimokuraɗiyya, ta shiga turbar mulukiya, ta shiga turbar da ta yi hannun riga da ta dimokuraɗiyya. Saboda haka muna ƙara jan hankali akan wannan dimokuraɗiyya ita ce ta zama sanadiyar silar zaman su shugabanni a yau. Kuma damammakin da ita dimokuraɗiyya ta bayar na faɗar ra'ayin kai ba tare da wani tsaiko ba, ita suka yi amfani da ita suka ƙalubalanci gwamnatin da suka gada. Kuma ba za mu yadda ba yanzu su ci moriyar ganga su ce za su yau da kauran, don mun kauran ba nasu ba ne, gangan ma kuma ba tasu ba ce.
Ba wai ga iya Jafar Sani Bello ba daga jam'iyyar PDP, shi ma zakin hamayya na gidan Malam Ibrahim Shekarau Aminu Gurgu Mai Fulo baiken gwamnatin jihar Kano yake gani game da hana kafafen yada labarai yin shirin siyasa kai tsaye.
Gwamnatin nan ta makafi da ba sa ji ba sa gani alaji, an fitar da sanarwa kan cewar an dakatar da shirye-shirye na musamman domin harkar tsabtace harkokin siyasa. Bi misali cin mutuncin masu mutunci, ko babba duk girman ka a jihar Kano ya zo ya zauna a rediyo ya awa 2 awa 3 yana sayar bahani, yana keta haddin mutane. Kaga wannan dole mu gode wane ne wayya wannan da muka je ta bakinsa kan cewar mai girma gwamna ya ba da oda akan a taka wannan birki. Kaga ba kowa za a taka birki ba, shugaban gwamnatin da ya tsuguna haifi wannan gwamnatin daman shi ne yake zuwa ya awa 2 yana sirar bahani, shi ba tatsuniya ba, shi ba kaza ba, haka yake ta sirar bahani na keta haddin masu haddi. Saboda haka wannan wayya mu ne maka godiya bisa ƙoƙari da ke na wannan taka shugaban gwamnatin da ya tsuguna haifi wannan gwamnatin birki akan cin mutuncin mutane. Kuma na so taso a ce mai girma gwamna ta bakin Abdullahi Ndewayya cewar a takawa maganar lokacin da Kwamar Aminu Abdulsalam ya keta haddin gwaggonmu, gwaggon kana ya ci zarafinta. Irin wannan abun daman maka so tuni a ce mai girma gwamna ya ɗau mataki akan wannan, domin ba kowa ya fara ba. Daga shugaban gwamnatin da ya tsuguna haifi wannan gwamnatin, yara suke jin kalamai a bakinsa, saboda haka suke faɗa a lungu da sako na mutane. Haka shi lamba biyu wanda ya kamata a ce ya tsaftace bakinsa, wanda na yi mamaki a ce wannan magana Kwamar Aminu Abdulsalam da yake da ilimin addini, ilimin boko, a ce ya keta haddin goggo uwa kanawa alaji ya faɗi wannan abun. Wannan naso a ce tuni gwamnatin nan ta ɗauki mataki domin tsabtace maganganu a jihar Kano wanda suke hankoran yi. Wannan kuma ya zama dole mu gode Abdullahi Umar Ganduje da keta masa haddi da aka yi, da kuma uwa uba Dr. Malam Ibrahim Shekarau. Ba abin da ba a faɗa masa a nan jihar Kano ba na cin mutunci da iyalinsa da shi kansa da gwamnatinsa. Yau duk ya bar mutane suka yi abubuwansu, dole ma ka ɗauko Goodluck Ebele Jonathan ka sala masa, ka gode masa bisa wannan maganganu na kafafen yaɗa labarai wanda ake cin zarafi, wanda ba abin da ba a gaya masa ba a gwamnatinsa. Wannan mun gana gode wa wayya bisa wannan ƙoƙari da kai na hango cewar Madugu ya fi kowa keta haddin al'umma wanda ya tsuguna haifi wannan gwamnatin.
Malam Aminu Gurgu Mai Fulo kenan, shugaban 'yan midiya na gidan sanata Malam Ibrahim Shekarau.
Sai dai ita fa gwamnatin jihar Kano ta ce ba ita ta haramta wa kafafen yada labarai sanya shirye-shiryen siyasa kai tsaye ba, shugabannin kafafen yada labarai ne suka ga dacewar hakan, a cewar kwamishinan yada labarai Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya.
Babu inda gwamnatin Kano ta ce ta haramta. An rawaito abin da ya faru a wajen taro, kuma an rawaito resolutions da su shugabanni na kafafen yada labarai suka cimma. Wannan shi ne kawai abin da aka yi. Babu inda aka ce ko heading din abin da ya ce shi ne gwamnatin Kano tare da haɗin gwiwa na forum na kafafen yada labarai da kuma NBC sun haɗa kai ko sun nemi su haɗa kai wajen tabbatar da cewa ana yin ethical broadcast a kafafen yada labarai wanda yake baya cutar da doka, zaman lafiya da kuma abin da ya shafi mutuntaka na mutane. Wannan shi ne abin da yake a heading din.
Ta ina kake ganin cewa an samu matsala har mafi yawa da waɗanda suka ɗauki labaran ba su ɗauke shi yadda ya dace ba?
To, kasan jaridu dai a yanzu ba sai an gaya maka ɗabi'un wasu jaridu ba. Sun fi, they are more on sensation, yadda za a creating sensation. Sensational news yanzu shi ya fi shiga, kuma mutum yana ƙoƙarin ya burge sai ya juya abubuwa. Mu kama mun yi mamakin yadda muka ga abu, amma har zuwa yanzu a nazarin da kai ka duba ka gani, akwai wata kafar yada labarai da take a Kano wadda ta fito da matsaya wadda take sabanin cewa kafafen yada labarai shugabannin su na jihar Kano sun amince su haramta abin da ya shafi political live political program. Wannan ba wani sabon abu ne. Yanzu kamar kafar yada labarai ta Garanti sun kai shekara 4 da haramtawa kansu hosting ɗin mutum wanda zai zo ya maganganu na siyasa live, tun daga irin na minti 2, na minti 30, na awa 1, sai an yi rikodin naka sannan su zo su yi editing su saka, domin ba sa son su caza kansu matsala da zai cutar da al'umma, tarbiyyar al'umma, sannan ne cutar da dokoki da suke na ƙasa ƙarƙashin NBC da suke sa ido a kansu. To wannan ba na internal policy ne, kowane gidan kafa yada labarai yana dama da zai iya adopting policy akan kansa cewa ga abin da yake so. Kuma kafafen yada labarai.
Ku ɓangaren gwamnati kun yi na'am da wannan matsaya ta su waɗannan shugabannin kafafen yada labaran?
To ai matsaya ce da suke ganin tana daga cikin abin da za ta taimaka wajen tsaftace maganganu na siyasa. So mu a matsayin mu na gwamnati ai dama so muke din a tsaftace tsarin. To su kuma suka fito da shi a matsayin su na wanda su suka mallaki kafafen labaran nan suke jagoranta, me zai hana gwamnati ba za ta goyi bayan su ba kuma ta yi
Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya kenan, kwamishinan yada labaran gwamnatin jihar Kano, wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a wannan lokaci. A madadin shugaban sashin siyasar Aliyu Safan Alhassan da kuma dan uwa abokin aiki Ibrahim Isaac dan uwa Rano, Aminu Yahya Tudun wadda yake fatan Allah ya kare mu da lafiya.